To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Obama ya ce babu kwakwarar shaidar da ke nuna cewa ɗan bindigar da ya hallaka jama'a da yawa a Florida yana da alaƙa da ƙungiyar IS. Za mu kuma haɗu da wannan mutumin musulmi wanda ke gina wa makwabtansa coci don bunƙasa zaman lafiya. A India, gwamnati tana ƙoƙarin shawo kan jama'a na su yi amfani da bayi na musamman da ta gina musu. Shugaban Amurka Barack Obama ya ce babu kwakwarar shaidar da ke nuna cewa mutumin nan da ya kai harin ta'addanci a Orlando ya samu umarni ne daga ƙungiyar IS ko kuma wani ɓangare ne na wata babban makarkashiyar da aka shirya. Omar Mateen ya bindige mutane 49 ne a wani gidan rawa na masu luwaɗi. To Muhammad Annur Muhammad yana ɗauke da wannan rahoton.
Sa'o'in rashin jin daɗi sun ƙare a cikin fargaba ga mutane da yawa. An shigar da dangi salin alin aka shaida musu cewa ɗansu ko ɗiyarsu ko kuma ɗan uwansu na daga cikin waɗanda suka mutu a nan. Maharin ya yi ta harbi ba ƙaƙƙautawa. A lokacin da 'yan sanda suka kai ɗauki sai ya garkuwa da wasu. An yi cirko-cirko na tsawon sa'o'i 3 kafin jami'an tsaron kundin bala su kutsa ciki. 'Yan sanda sun ce Umar na cikin natsuwa a lokacin da ya kira 'yan sanda a tsakiyar artabin. A lokacin da aka dakatar da harbe-harben, mutane 49 ne aka kashe, 53 kuma suka samu raunuka.
Zan iya cewa an ɗauki kusan mintuna 8 yana harbin. Ya ƙi ya dakata, harbi kawai yake yi da kuma kai komo a cikin zagayen wurin. Wuta ce aka buɗe sosai. Na ce wannan dai bindiga ce, wannan ba wasan wuta ne ba. Ya kamata mu san inda muka yi.
Shugaba Obama ya ce harin wani aiki ne na ɗan ta'addan gida, kuma Umar Mateen ya ɗauki tsatsauran ra'ayi ne daga intanet. To amma hukumar bincike ta FBI ta ce ya bayyana goyon bayansa ga ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya daban-daban.
It is also not entirely clear at this
Haka kuma ya zuwa yanzu ba a san a fili irin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ya so ya goya ma baya ba. Ko da yake ya bayyana biyayyarsa a lokacin harin akan IS, sannan kuma gabaki ɗaya gabanin harin akan ƙungiyar 'yan gwagwarmayar Islama.
Mahaifinsa ya saka wannan hoton bidiyon a intanet.
Ina son janyo hankalinku ga cewar ɗana Umar Mateen yaro ne nagari mai ilimi, yana da mata da yaro, kuma yana matuƙar mutunta iyalinsa. Ban taɓa sanin cewar yana da irin wannan ƙiyayya a cikin zuciyarsa ba, har ya tafi wani wurin shakatawar 'yan luwaɗi, ya harbe tare da kashe maza da mata kusan 50.
Tsohuwar matarsa ta ce mutum ne mai faɗa da kuma rashin natsuwa.
'Yan watanni bayan da muka yi aure, na farga da rashin natsuwarsa, kuma na ga cewar yana da taɓin hankali. Yakan haukace haka kawai babu dalili. A lokacin na soma damuwa game da rayuwata, sannan bayan 'yan watanni ya soma dukana.
A baya dai masu neman jinsi ɗaya sun fuskanci tashin hankali, to amma ba kamar wannan ba. A ko'ina cikin ƙasar an ɗaga tutoci masu launin bakan gizo domin nuna goyon baya da kuma haɗin kai.
To za ku iya samun wasu bayanan akan kashe-kashen na Orlando da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Pakistan, wasu manoma matalauta musulmi suna taimakawa wajen ginawa makwabtansu coci. An dai munanan tashe-tashen hankula a yankin Gojra na lardin Punjab. A wasu wuraren kuma ana kuntatawa al'ummomi marasa rinjaye. Manoman na fatan cewa ginin cocin zai ƙarfafa zaman lafiya tsakanin al'ummomi, kuma sun yi kira ga sauran jama'a da su yi koyi da su. Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
Ijaz na yin sallarsa a kulli yaumin a masallaci, sannan kuma sai ya tafi coci. Yana taimakawa ne ga gina wani wurin ibadar makwabtansa Kiristoci, tare da fatan za su iya zama tare cikin lumana. Wani babban mafarkin Pakistan a inda akan kai wa mabiya addinai marasa rinjaye hari.
Bayan tarzomar Gojra, mun yi ƙoƙarin ƙara haɗa kan mutane, mun ƙara harkokinmu ta yadda ba za mu fuskanci wani abu irin wannan ba. Tare da gina wannan coci, muna so ne mu nuna muna da haɗin kai, a matsayin wata al'umma.
Fariel Masi Kirista ne, ba addininsu ɗaya da Ijaz ba, to amma sun taso tare, ba kamar sauran sassan Pakistan ba. Babu rarrabuwar gidajen Kiristoci a ƙauyen, suna zama tare da maƙwabtansu Musulmai.
Tun lokacin da nake yaro dukkaninmu mun tashi tare a wannan wuri, mun zauna cikin ƙauna, muna zuwa bikin auren juna da sauran bukukuwa. Tare muke a lokutan farin ciki da kuma na rashin jin daɗi. Ina addu'ar ba za mu ƙara fuskantar abin da ya faru a Gojra ba har abada.
Wannan ƙauyen ba shi da nisa daga Gojra, a inda a shekara ta 2009 aka kai hari akan al'ummar Kiristoci, aka kashe mutane 10 aka kuma ƙona coci-coci da gidajensu ƙurmus. Mutanen ba su manta da tashin hankalin ba, to amma sun ci alwashin cewa za a iya magance rikicin al'umma ta hanyar ayyukan ƙaunar jama'a.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Ƙungiyar 'yan gwagwarmayar yankin Niger Delta wato MEN ta yi kira a kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa masana'antun mai a Najeriya. Shekaru 2 kenan da MEN ɗin ta sa hannu kan yarjejeniyar daina kai hari a wuraren haƙan mai. A 'yan watannin nan ƙungiyar Avengers ta 'yan Niger Delta ta ƙaddamar da hare-hare a wuraren haƙan man. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ya yi Allah wadai da kisan wasu magoya bayan Kanar Gaddafi su 12 waɗanda aka saki daga gidan kaso a birnin Tripoli. An zarge su da murƙushe zanga-zanga nuna adawa da marigayi Gaddafin a 2011. An gano sassan jikinsu a wurare daban-daban a Tripoli kwana ɗaya da sakinsu. Kamfen ɗin gwamnatin India na samar da salga a kowane gida nan da 2019 ya gamu da cikas saboda jama'a sun ƙi su yi amfani da bahayar. To ganin yadda da wuya a sauyawa mutanen halayyarsu, sannan gashi an mayar da mata saniyar ware a kamfen ɗin. A yanzu an bullo da wani sabon shirin da ake gwadawa a ƙauyukan Indiyar. Ga dai Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Wasu masu aikin sa kai kenan suna sintiri kafin wayewar gari a wannan ƙauye da ke jihar Uttar Pradesh. Suna hana mazauna ƙauyen ne zuwa daji domin yin bahaya. Sau uku kenan suke kama Rajinda duk da cewar akwai salga a gidansa.
Mu mazauna karkara ne, kuma za a ɗauki tsawon lokaci kafin mu saba da salga.
Shekaru 30 kenan da gwamnatin Indiyar ke tafiyar da shirin gina salga a yankunan karkara. Sai dai tana fuskantar ƙalubale wajen shawo kan jama'a su yi amfani da salgar.
Ba
Na son amfani da salga. Akwai zafi a cikin ɗakin, kuma idan ina ciki sai in ji kamar in yi amai.
Canza tunanin jama'a dai yana ɗaukan lokaci. Maimakon amfani da salgar da aka gina domin iyalinta, Punam tana ajiye kayayyaki ne a cikinta.
Idan ka je daji kana buƙatar ruwa ne cikin buta, amma idan tsalga ce sai ka yi amfani da bokiti guda na ruwa. Ba mu da halin sayan ruwan.
An dai sha yi wa mata fyaɗe tare da kashe su a kan hanyarsu ta zuwa daji domin yin bahaya. Saboda haka akwai buƙatar mazauna karkarar su fahimci cewar amfani da salga a gidajensu yana taimakawa wajen kare lafiyarsu da muhallinsu.
To a ɓangaren wasanni kuma, a gasar cin kofin Turai da ake yi yanzu haka a Faransa. Yanzu ana karawa tsakanin Belgium da Italiya ne, kuma tuni Italiya ta ci ƙwallo ɗaya. Jamhuriyar Ireland da Sweden kuma sun yi kunnen doki, kowa na da ɗaya-ɗaya. Tun farko kuma mai riƙe da kofin Turan wato Spain ta lashe Jamhuriyar Czech da ci 1-0. Gerard Piqué ne ya ci ƙwallon a karawar da suka yi a Toulouse. To a gasar Euro ɗin, masu gabatar da ƙara na Faransar sun ɗora alhakin ɓarkewar tashin hankalin da ya biyo bayan karawa tsakanin Rasha da Ingila akan wasu 'yan daba Rashawa waɗanda suka samu horo sosai. An gargaɗi ƙasashen biyu da cewa za a iya korarsu daga gasar. An yanke wasu 'yan kallo shidda 'yan Ingila hukuncin ɗauri bayan an same su da hannu a tashin hankalin. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.